Akwai wani case da aka zaba mu labarin shi a wani gashin gadon arewan nan. Wai kawai shi kenan wata mata wai ta ga wani mijin kanwata ya fito irin shopping center ɗin nan haka ya wuce, ta yi mai magana, ashe bai ji ta ba. Kawai sai ta wuce gidan, ta ja mota fiwu ta tafi gidan kanwar, ɗauko kayanki mu tafi. Me ya faru anti? A ki fito da kayanki. Wai yanzu kaman wane ne zan gashe magana ya banza da ni. Ba fa ita ke aure ba. Kun fahimta? Wai kamar ta ita wai an ga wai ta gani ta yi magana ya banza da ita, da aka ta ɗauko kayanta ta fito kawai. Ta ce a anti kika sani ko bai ganki ba ne? Na ce ki zo, ya zo ya bayani. Ta ce a anti ni fa ba zan fita ba, muna zo lafiya da mijina, ba abin da ake zo ki ce kawai da kun abin nan me ki bari mana ya zo. Ta ce a sam aka antin nan taitai ita kuwa ne ta ce tab ina nan a gidan mijina haka kurin ki mun sake da babu ruwa. Ina fatan mun ji abin nan. To ka ganda wagai rahunce yarinya ko binta za ta yi, binta za ta yi. Yawa su antis ɗin nan lokacin suna da fa'ida, amma sau da yawa matsaloli suke zama. Antis ɗin nan ba, ina fatan fa sunan sa masu antis kenan mala. Da yawa suke kashe aure. So na fatan fahimta, idan miji ya zama wannan ƙa'idojin shi ne sai ku kiyaye masa.